Kana magana cewa mataimakin shugaban ƙasa ana yin abubuwa wanda yake ya kamata a ce an ba shi riko, shi ba a ba shi riƙon ba.
Haka.
To in shi bai damu ba, wa kake so ya damu? Ai in wasu za su damu, sai dai waɗanda suka zaɓe shi ko suka zaɓi shugaban ƙasa saboda shi. To duk ba a yi komai ba, to me kake so a yi? Ai na sha gaya maka, mu 'yan arewa ko arewa waye, ba a son mu, ba ma son kanmu, ba ma son mai son mu, mun fi son mara son mu, kamar an yi mana son mu. A ce ni ba wani zai zo in ban da Allah ya shiga lamarina, da yaya na kasance a cikin yanzu? Akwai mutane da yawa inda san su ne da turban dare. To amma tun da ke abin a hannun Allah yake, gashi ko ba su mutu ba suna ganin bala'ai iri daban-daban, kamar yadda ya musu addu'a, in Allah ya yarda duk wani mugu, azzalimi, ɓarawo, fajiri, ɗan ƙungiyar asiri, shugaba a ƙasar nan ba zai mutu ba sai ya girbi duk abin da ya shuka mana a ƙasar nan. Mu kuma Allah da sai mun ga mun fita daga duk irin abin da ya shuka mana na tsiya. Mun zo mun ga irin shi kuma halin da ya shiga kafin mu je lahira, kuma ya ƙarshen sa na ƙarshe.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, shugaban rundunar adalcin tarayyar Najeriya. Kwana biyu dai an ga kayi nukusani, masu kallon mu suna ta magana ko shi ma Alhaji Abdulkarim ya yi laushi ne. To amma dai bari mu ji daga bakinsa ta yadda zai buɗe mana dangane da abin da ya shafi lamarin da ya fi jan hankalin al'ummar Najeriya, musamman na arewaci, na yadda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya shafe kusan shekaru 2 akan mulki, amma har zuwa yanzu bai taɓa ba wa mataimakinsa Sanata Kashim Shettima riƙon ƙwaryar Najeriya in ya tashi fita ƙasar waje ba. Me za a tofa akan wannan batu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. Ran fara da gwaban da kai mun.
Masu kallon mu ne suka
Eh, ko ma me a bakin ka na ji. Cewa an ji kwana biyu ban ce kuma ba ko na yi laushi, ko ma me za su tunani a kai su fake da laushi. To aka ce ba dan makoyi ba da guni ya ƙare.
Gaskiya ne.
Idan da abin da nake yi ina da alfanu a gurin mutanen da nake domin su, da su su taya ni. Ko annabawa da Allah yake aiko mala'ika ya gaya musu saƙon Allah akan yadda za a yi kira zuwa ga tafarkin Allah, sai da suka sami waɗansu wanda ba annaba ba ne ba kuma mala'iku ba ne suka taimake su. To ni kuma ina mataimakan? Ba aikin gwamnati nake ba, ba aikin mai kuɗi nake ba, aikin wani mai wani abu nake ba. Ni kuma ba malamin tsubu ba ne da ake ta zargi yanzu da irin abubuwa na biliyoyi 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 har da kuɗin makamai. To me ake so a ce? Ba a tunanin ko zan yi rashin lafiya, ko zan mutu, ko zan tafi wani gu, sai dai a zarge ni in ba a ji magana ta ba, amma an ji magana ta a shiru. To wannan kenan. Na biyu, kana magana cewa mataimakin shugaban ƙasa ana yin abubuwa wanda yake ya kamata a ce an ba shi riƙo, shi ba a ba shi riƙon ba.
Haka.
To in shi bai damu ba, wa kake so ya damu? Ai in wasu za su damu, sai dai waɗanda suka zaɓe shi ko suka zaɓi shugaban ƙasa saboda shi. To duk ba a yi komai ba, to me kake so a yi? Ai na sha gaya maka, mu 'yan arewa ko arewa waye, ba a son mu, ba ma son kanmu, ba ma son mai son mu, mun fi son mara son mu, kamar an yi mana son mu. Wace irin lalacewa ce ta wuce irin wannan, a ce duk arewacin Najeriya, Hausa, Fulani, Musulmi, da irin muka taso da kima da kwarjini da mutunci da tsari na addinin Allah tun daga farkon jamhuriya ta farko har zuwa ta biyu, har zuwa lokacin da soja izo yi mana farmaki, shigo mana harkokin Yahudawa, a ce har yanzu an kasa samun mutane za su ta Abdulkarim Ɗayyabu fafutuka akan abubuwan da suka shafi tattalin arziki da tsaro da siyasa. Ni kuma wato ba ni kaɗai ba ne, Allah ya rufa min asiri, na samu tarbiyya daga mutum huɗu bacin iyayena.
Suwa kenan?
Malam Mahmud Abubakar Gumi, alƙalin alƙalai na Najeriya, ya tarbiyyantar da ni a bisa tafarki na addinin Musulunci tsantsa, akan tafarkin da Allah ya aiko Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akai. Babu wani kuskunda a ciki. Na biyu, Allah ya haɗa da Amin Ɗantata harkar kasuwanci.
Da muka je muka tirke shi akan sai ya zai mana shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanan ayyukan noma, kasancewar an tashi daga hannun Turawa, ƙwarori suke so su taking over, suke suna su wakilce mu. Muka ga cewa ga gidansu, kuma a gidansu ga shi, wanda kuma shi ɗin nan ya yi kwamishina na aikar wato kasuwanci da masana'antu. Shi kuma da ƙarshe gaya mana hujjoji da dalilai, jirgi abu a kaina tun a lokacin ban fi shekara 30 ba ma na kai. To, na uku sai Malam Aminu Kano, da iya amfani da waccan alaƙa ta wata ƙungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanan ayyukan noma da irin mutane suke kewaye da ni akan harkar, wani ke kuma mafi yawan su mutanen sa ne, ya ɗora min nauyi akan je in haɗo su masa su saboda sun masa yaji tsawon lokaci. Na ƙarshe shi ne Malam Muhammadu Inuwa Dutse, wani ina da ɗaya daga cikin mataimaka na a can ba a kuma ɗin, wanda yake Malam Aminu Kano ya matsa akan je in ja masa shi. To, wa'annan abubuwa, alhamdulillah, alhamdulillah, wa'annan mutane Allah ya saka musu da alheri. Allah ya haɗa da su a gidan rahama. Na gode musu, Allah ya ji kan magabata tare da su, Allah ya haɗa mu da su gaba ɗaya a gidan rahama. Saboda haka ba ni kaɗai nake da tarbiyya shirin irin wannan ba. Duk lokacin da za a ce an samu wani, in dai ba lokacin da ake aiko annaba ba, ko a lokacin da ake annaba, akwai lokacin da ake aiko annaba guda biyu da gari daban gari daban. A lokaci ɗaya ma an aiko annaba guda biyu, da shi da ɗan uwa, Annabi Haruna, annabi Da Annabi Musa da Annabi Haruna.
Annabi Musa.
To, a ce ni ba wani zai zo in ban da Allah ya shiga lamarina, da yaya na kasance a cikin yanzu? Akwai mutane da yawa inda san su ne da turban dare. To, amma tun da ke abin a hannun Allah yake, gashi ko ba su mutu ba suna ganin bala'ai iri daban-daban, kamar yadda ya musu addu'a, in Allah ya yarda duk wani mugu, azzalimi, ɓarawo, fajiri, ɗan ƙungiyar asiri, shugaba a ƙasar nan ba zai mutu ba sai ya girbi duk abin da ya shuka mana a ƙasar nan. Mu kuma Allah da sai mun ga mun fita daga duk irin abin da ya shuka mana na tsiya. Mun zo mun ga irin shi kuma halin da ya shiga kafin mu je lahira, kuma ya ƙarshen sa na ƙarshe. Saboda haka abubuwa da nake ta fatan cewa mutanen su ma yadda cewa suna da matsala. Aka ce in ma har ka san kana da matsala, to ka ci rabin warkewa. Saboda babu matsalar da ta wuce kana da matsala baka ma san kana da matsalar ba. Kamar yadda su kansu Yahuda suke cewa, "If you know that you have a problem, you are halfway to solve it." In ba ka da masaniyar irin abin da ya dame ka, ya shige tunanin abin zai warware wannan abin da ya dame ka? Kamar a ce baka da lafiya ne, baka ma san baka da lafiya ba. Yaushe tunanin asibiti ko likita ko wani kemis zai zo tunaninka? To, saboda haka tunda irin wannan ya faru, su yadda ko cewa aikin nan ba na mutum ɗaya ba ne. Juyin juya hali ina iya farawa da mutum ɗaya, amma ko ba aikin mutum ɗaya ba ne, tunda annabawa ma ba su kaɗai suka yi gudanar da aiki, kamar sai suka sami wanda suka yi imani da Allah da saƙon da Allah ya aiko su gurinsu, sannan suka taya su suka yi nasara suka yi. To, haka Abdulkarim Ɗayyabu shi kaɗai ba zai iya gudanar da komai da komai ba. Revolution starts from one person, but certainly not a one man's job. Juyin juhal ina iya farawa da mutum ɗaya, amma kuma tabbas ba aikin mutum ɗaya ba ne. Wanda ga duk wanda ke son gyaruwar Najeriya sai dai zo mu haɗu mu gangami. Ni Allah ya rufa min asiri. Duk duniyar nan ba wanda isa ya zo ce ni Abdulkarim Ɗayyabu maye ne ko ɓarawo ko fajiri ko ɗan ƙungiyar asiri ko wani abu mara daɗi. To, amma dai da yake kewaye, ko hatta wayannan mutanen da ambata, hatta gidan Amin Ɗantata, an da samun mutanen da suke sai sun ƙoƙarin sun raba mu don saboda samu damar su ci masa mutunci. To, amma Allah sa ni na gane, kuma ni ina yi ne ba dan shi kaɗai ba, dan iri-irinsa da aka tozarta a harkokin kasuwanci da masana'antu da ma'adanai da ayyukan noma, wanda suka ɗora mun nauyin shugabanci in wakilce su tsakanin gwamnati, wato da su private sector. Kamar yadda ka san mu ana kiran mu ne organized private sector. Saboda haka duk wani abu da ka sani na tattalin arziki, to hakika mu ne muke da haƙƙi, kowane irin haƙƙi a kai, the organized private sector. Saboda haka idan haƙo mai ne, mu ne. Idan kowane masana'antu ne, ma'adanai ne, mu ne. Idan koma ne za a yi na kasuwanci da masana'antu, mu ne. To, amma sai aka waye gari saboda mulkin soja da aka fara karɓo bashin IMF da World Bank loan, aka zo shugaban ƙasa ya fara ba kansa rijiyar mai.
Wanda shi ba private sector ba ne, mu ne private sector. Ko a mu ba kowa da kowa za a ba wa haƙori mai ba a Najeriya. Saboda aka san international businessman ne ko of international repute, wato wanda yake duk duniya an san shi, kuma yana da kima da mutunci a ko'ina a duniya, kuma ya samo wato mataimaka wanda suke ƙwararru a duniya, wanda yake embassy namu ta kan wato duk irin gogaggun mutanen suke cikin embassy namu sun tabbatar da ingancin irin waɗannan mutane da za a zo, wanda suke su ne technical financial partners da za a zo haɗu da mu 'yan Najeriya da wani technical partners da kuma wakilan gwamnati, injiniyoyi wanda za su kula da haƙuƙun kowa da kowa, da na gwamnati da namu mu private sector da kuma na wancan private mutane suka zo daga wasu ƙasashe da ake kira wato su ne technical financial partners. Saboda irin haka muka zo yanzu, ƙalubalen da ke gabanmu shi ne duk wanda ke mulki don me zai mallaki rijiyar mai? Duk wanda ke mulki don me zai ce shine da bankuna? Duk wanda ke mulki shine zai ce da masana'antu? Duk wanda ke mulki shine zai ce kamfanonin gine-gine irin su wato Julius Berger, irin su ɗan Tata 'yan Sawo da sauran makusantan irin su? Duk samun bukatun wa'annan mun tabbatar cewa an kwato su daga hannun duk wani jami'in gwamnati, an tabbatar da su hannun private sector, organized private sector. Sannan mu tabbatar cewa duk wani gurɓataccen malami da ake zargi da haɗa kai da 'yan siyasa, mu yi ƙoƙarin mu ga ya za mu katse su, mu taso da mutanen su ce masu tsarkin imani, daga ko almajiransu ne ko daga masu tasowa ne yanzu, mu ga ya za mu zo mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da ƙarfin hali da imani da kyakkyawan mutunci da kyakkyawan alaƙa tsakanin juna da amana, mu tabbatar cewa mun gina sabuwar Najeriya yadda za a zo a ga cewa ashe ba irin wani gurɓatattun mutane kaɗai ne a Najeriya ba, akwai iri irin su Abdulkarim Ɗayyabu, irin su Ɗan Bello da makusantan irinmu, da wataƙila iri irinku da kuke da shi, ku zo ku tunkare mu, ko da ke kuna zuwa da gwaban irin mutanen da kuke da su kuma. Duk irin wannan abu ne in Allah ya kawo abin, fa inna ma'al usri yusra ne, inna ma'al usri yusra.